Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin da har ila yau yakan kawo muku labarukan da suka shafi masoya. Masoyan da suka shiga cikin cakwakiya ta duhu a rayuwa, musamman cin amana, gami da yaudara. Sunana Abdulkarim Ibrahim a har ila yau wanda nake gabatar da shirin. Kafin mu antaya ko ina, bari mu koma gurin Hajiya Antizime Agogo domin ta karanto mana saƙonnin da kuka aiko a kan labarin da ya gabata.
Za mu fara da saƙon Isu Muhammadu inda ya ce, "Assalamu alaikum. Allah ya kawo sauƙi gare ku da mu duka baki ɗaya. Allah ya sa mu dace baki ɗaya." Khadija Abubakar ko cewa ta yi, "Gaskiya Antizi na tausaya mata. Ki ringa masa wa'azi, kina masa addu'a, Allah ya taimaka, Allah ya sa ya gyara." Maraki sai ya Rufai ta ce, "Allah sarki, ki faɗa wanda ya fi kowa da komai. Allah shine kawai zai iya canja masa wannan hali. Ki yi ta haƙuri, irin wannan mazan ba sa jin kashaidin kowa sai na Allah. Allah ya shiryar da mu." Anti Zainab da Abdul, fatan alkhairi a gare ku, Allah ya ƙara basira. Allah ya ɗaukaka wannan gida mai albarka, amin. Habiba Haruna kwacewa ta yi, "Wallahi Abdul, ka yi magana mai kyau." Hayata Mustapha ta ce, "Salam, Allah sarki, shawara ta idan kina jin ba za ki iya ba, ki faɗa wa iyayensa ya faɗi menene matsalarsa, idan ke ce da laifi sai ki gyara, idan kuma shi ne sai ki taya shi da addu'a, Allah ya yi mana da kyau. Antina da Abdul, mun gode ƙwarai." Khadija Zango ta ce, "Salam ta, shawara ta ita ce ki binciki kanki kuma ki dage da addu'a. Allah ya daidaita tsakaninku, amin. Malam Abdul, kwana biyu." Jawahir Mahajub ta ce, "Salam, Allah sarki baiwar Allah. Shawarar da zan baki, ki ci gaba da haƙuri, inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da mai haƙuri. Ki ta addu'a Allah ya ganar da shi ya gyara. Ina muku fatan alkhairi masu gabatar da wannan shiri. Allah ya ƙara ɗaukaka, amin." Sai ya Abubakar ko cewa ta yi, "Allah sarki, gaskiya ya kamata ki dage da addu'a Allah ya ganar da shi gaskiya. Sannan ki tambaye shi ki ce wai me kika yi mishi ne a rayuwa? Idan kin yi masa laifi ne to yayi haƙuri. Kuma ki yi ta addu'a Allah ya kawo mafita." Anti da Abdul Karim, ina muku fatan alkhairi. Amina Abdullah kuwa cewa ta yi, "Allah sarki, ki yi masa addu'a da fatan Allah ya ganar da shi." Amina Usman ta ce, "Assalamu alaikum. Anti ina muku fatan alkhairi. Ni da shawara ta ita ce ki ƙara haƙuri kuma ki dage da addu'a. Don wallahi ni ma hakan ya taɓa faruwa da ni. Shekara ta 13 ina cikin wannan musibar, amma da na dage da addu'a sai gashi lokaci ɗaya Allah ya kawo min mafita. Ki dai ƙara haƙuri, insha Allah Allah zai kawo miki mafita." Za mu karkare da saƙon Umma Atiku da ta ce, "Allah sarki, Allah ya shirye shi, Allah ya ganar da shi. Ki ƙara haƙuri, insha Allah za ki ci ribar haƙurin, kin ji sista? Allah kuma ya zama gatanki, ya zama gatanmu baki ɗaya. Allah ya shirye shi, kuma ki ci gaba da addu'a. Insha Allah Allah zai dube ki da idon rahama. Allah ya sa mu dace. Mai son Abdul, Allah ya shirya mana kai. Ka iya larabci kan mara kafir. Antizi, Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara ma wannan tasha albarka. Muna godiya sosai." To mu ma sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske da irin ɗimbin shawarwarin da kuke aiko wa 'yan uwa bisa ga labaran da muke aiko muku. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.
To barkanmu da dawowa. Mai sauraro, kai ma kana da damar aiko da naka saƙon, ko in ce kana da damar aiko da naka labarin ta kan hanyar wannan namba dai da muka saba ambata a koda yaushe, 09028244111. Haka zalika da turanci 090 28 24 4111. Kafin mu je ko'ina, ya kamata mu je mu shakata. Kana daga bisani idan muka dawo sai mu shiga cikin labarin namu ka'in da na'in.
Ni ke nake ƙauna, gurbi nake so cikin ranki.
Ni kai nake ƙauna, gurbi ka samu cikin raina.
Saya cike ni so yarda amin ta ka zo ki bani ki ɗai nake so kar da ki bare ni ya ki zo nan a bari sona riƙe ni sanya ni ruhin ki.
Ni dai sunana Kamal, ɗan asalin jihar Kano, a ƙaramar hukumar Tarauni. Labarina, na kasance ma'abocin yin chat a Facebook. Wata rana na haɗu da wata yarinya, sunanta Hafsa. Hafsa mace ce kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. A haka dai muka fara rayuwa ta ƙulla abota tun hira ba ta tsayi a tsakaninmu ni da ita, har muka dawo muka kasance wasu Romeo da Juliet. Soyayya ce ta ƙulla a tsakaninmu ni da ita. Ban tashi tsinkewa da Hafsat ba har sai da na yi tozali da kyakkyawar fuskarta ta hanyar hotunan da ta aiko mini da su. Hakan ya sa ni ma na aika mata da nawa hoton, ta yi matuƙar yabawa da ni. Mun shaƙu da juna tamkar ba wata kalma mai suna rabuwa, ko na ce ba mutuwa. Waya kuma tsakaninmu ni da Hafsat ba dare ba rana. Mun fi wata 3 da Hafsat, daga bisani sai na daina ganinta online kuma na daina jinta a waya. Daga baya, bayan an shafe kimanin sati 2 da misalin ƙarfe 9 na dare, wanda ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba. A lokacin ina kan online, wa zan gani? Hafsat na gani a online. Cikin sauri na mata magana. Hafsat ita ma sai ta amsa min da Kamal. Nan muka ci gaba da soyayya, muka fada cikin kogin nishaɗi, ma'ana tafkin soyayya. Haka muka ci gaba da soyayya da ita tsawon kwanakin da ba zan iya tunawa da su ba. Wata rana, kwatsam Hafsat ta ce da ni, Kamal, gaskiya ba sunana Hafsat ba, ni sunana Na'ima, ma'ana ni bazawara ce. Hasali ma ina da ɗa wanda na haifa ni da mijina. Haka bai wani ɗaɗa ni da ƙasa ba, saboda daman na san a Facebook ana iya samu a yi ƙarya daga baya a faɗi gaskiya bayan an yarda da juna. A haka na fara jin a raina zan zama abban Musaddiq, ɗan da ta ambata min cewa tana da shi, kuma mijin bazawara, yayin da ita kuma Na'ima ta fara jin a ranta za ta zama matar masanin soyayya, kuma har takan iya kira ni da likitan masoya. Nan soyayyarmu da Na'ima ya yi ƙarfi fiye da soyayyarta da shuɗaɗɗen suna, ma'ana Hafsat. Amma fa mai sauraro, duka haka a Facebook muke yin sa. A haka ranaku suka shuɗe har ranar da na sanya zan je garin Gombe domin ganawa da Na'ima da magabatanta. Wata rana, ranar Juma'a, na ɗauki kayana na nufi garin Gombe. Tun safe na tafi, amma da ike na ɗan yi tsaye-tsaye a hanya, ban je gidan su Na'ima ba sai kimanin ƙarfe 4 na yamma. In taƙaice muku labari dai, da na isa gidan su Na'ima, an karɓe ni hannu biyu a mazaunin wanda yake son Na'ima kuma zai aure ta. Mai sauraro, ko kun san menene ya faru? Ko kun san me ya sa ni ɗimuwa a wannan lokaci, a lokacin da nake tare da gimbiyata? Sallama kawai muka ji ana shigowa cikin gidan tare da akwati. Mai sauraro, ko ka san wa na gani? Hafsat na yi tozali da ita, sanyin idaniyata. Wai ashe da yayarta nake soyayya, a zatona ina tare da Hafsat ne, wacce a yanzu haka ta dawo daga makaranta koyon aikin jinya, ta dawo hutu gida. Ashe Hafsat ƙanwar Na'ima ce. Ashe lokacin duk soyayyata da nake yi ina zaton ina tare da Hafsat, ashe wai da wata nake tare da ita, Na'ima. Ta hanyar shiga account ɗinta muka fara chatting da ita har soyayya ta ƙulla a tsakaninmu. Mai sauraro, shin ya zan yi? Wa ya kamata na ci gaba da rayuwa da ita? Na'ima ko kuma Hafsat?
Ƙaunar ka ta ratsa ƙashi da fata, mai burin raba muku zai wahalta. Da ka zama jini na zama hanta, zuciya ta wana baka, riƙe ta amshe ta mai sona.
To, barkanmu da dawowa. Ka jefa wani cakwakiya, soyayyar ya da ƙanwa. To ya dai za a yi? Ku da kanku ku ba wa wannan bawan Allah shawara.
Domin yana cikin cakwakiya, ga ƙanwa budurwa, ga ya bazawara, kuma duka yayi soyayya da su, amma fa shi a zatansa da Hafsat yake soyayya. To, ni dai anan zan tsaya a cikin wannan shiri. A madadin wannan tasha ta White Blood Multimedia da take ɗaukan nauyin kawo muku wannan shiri, ni Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Labarina. Sai na ce muku bahot bahot shukriya.
Duk nisan dare gari za ya waye, burina mun zai ta kamar